Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyalin da ke wannan gida, muna gaida kowa da kowa. Yau ma almajirin ku ne sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Ga ni ɗauke da sirri kamar haka. Wannan sirri, sirri ne na dafa'i kuma sirri ne na karya asiri. Duk wanda aka mara asiri, aka rufe mara harkokinsa, ko kuma yana ta yin abu dai ya sa abu a gaba amma kuma abin sai ya rinƙa lalacewa. Ko kuma wani za ka kalli duk abin da zai sai ka kalli baya samun nasara a kai. Ko kuma wani za ka kalli yana ta addu'a, yana ta addu'a ko akan jalabi ko akan dafa'i amma abu ya ƙi yiwuwa. Ko kuma wani za ka same shi yana ayyuka dai ga su nan amma kuma sai ya kalli ayyukan ba sa tashi. To insha Allahu idan ya aikata wannan sirrin daidai, to alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wa Allah godiya. Wannan sirri mujarrabi ne. Mun jarraba, mun jarraba kuma mun taɓa kawo muku shi. Shine jama'a da dama suna ta tambaya, suna ta bita akan a ƙara sake musu shi. Shine muka ce to insha Allahu za mu sake shi. Yan uwa, kar a ji mu kwana biyu shiru, yanayin ayyuka ne suka muna yawa kuma ga hidindimun maulidi. Amma insha Allahu yanzu za mu ci gaba da ba da sirrika. Kuma sannan wani zai iya cewa wannan sirrin littafi ne, to shi ayar Allah ai ta wuce komai. Shi al'amarin Allah ya wuce komai. Duk wanda ya ɗauki sirri ya baka, kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, ya ce ko shaiɗan ne ya baka ɗariƙar Tijjaniya ka karɓa ka yi ta yi, to ai sunan Allah shi ba na littafi ba na kaza. Da inda ka kalli a sunan Allah to baya canjawa daga sunan Allah, kuma a Alƙur'ani ba wanda ya sai canja ta, kuma ba wanda ya sai karya mata tsarkinta. Idan aka ce waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza, kafa uku. To ka kalli wannan aya ce ta Alƙur'ani, kuma mu mun yarda da aya Alƙur'ani. Ko shaiɗan ne ya ba mu ya ce gashi wannan aya tana maganin kaza, za mu karɓa. To bare ɗan adam kuma almajiri. Jama'a ya ce wannan sirri na littafi ne bai inganta ba. To in dai na san ba ayar Alƙur'ani da bata inganta ba, idan kuma akwai mutum to da Allah na yi kuskure ko kuma rahin sani sai ya huto sai ya gaya min, sai ya ce min eh ayar Alƙur'ani nan bata inganta ba, ni kuma sai na gyara. Amma ni san na san dai ayar Alƙur'ani gaskiya ne, kuma ba ayar Alƙur'ani da za a yi aiki da ita bata yi ba. Duk wanda ya ce ma ayar Allah bata yi ba to ƙarya yake yi, wannan sai dai kafiri ko munafiki. Yawa to insha Allah wannan dai ana rubutawa. Idan ka rubuta ai gashi nan yanda yake. Duk wanda aka mar sammu ko jifa, kuma sannan asiri gaskiya ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun. Yawa asiri ya ci annabawan Allah ma, bare kuma mu duk wanda ya ce ma asiri ba zai kama shi ba ƙarya yake yi. Yawwa idan dai mutum dai ba a mara ba shi ne kawai, amma ba wanda asiri baya kama shi. Sai dai Allah kuma abin da ya sa asiri ya kama annabawa ba wai sabida su ɗin ba ne, sabida mu mu hankalta. Kar mu kalli mutum yana taƙama da malinta ya ce ai abu ba zai taɓa kama shi ba, to ba wanda ya sai ya ce abu ba zai kama shi ba. Sannan kuma Allah ya yi cuta kuma ya yi maganinta. Duk wanda ya kawo maganinta Allah zai kawo mar waraka. Yawa to ana rubuta wannan ne yadda kuka kalle shi nan, waradal lazina kafaru kafa uku, ga har zuwa aziza, ga yake sisi na rubana shi ma har zuwa la sakabarun, duk dai ga yana kafa uku uku. Illa kilan salaman salama, duk ayar Alƙur'ani ne wannan, ba ayar da ta zo ta wannan aka kawo ta daban ba a cikin Alƙur'ani take ba. Wato idan aka rubuta wannan yadda kuka kalle su nan, to za a rubuta shi kafa uku uku kowanne kuma sau uku. Idan aka rubuta shi to za a wanke, za a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan aka samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya sai a samu dafa'u shayaɗinu. Idan aka samu dafa'u shayaɗinu, to kullum mutum ana so sai 12 dare yadda kowa ya kwanta sai ya ɗauki rubutun nan sai ya sha, sai ya shafe jikinsa gaba ɗaya sai ya kwanta. Bayan an samu kaman kimanin sati guda, to ana so mutum ya yanka zakaru ƙwaya uku ya sadaka. To insha Allahu idan kai wannan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai daidai, duk Kan asirin da yake jikinka ya lalace, kowane irin asiri aka maka, kowane irin sammu ne, kuma kowane irin jifa ne. Wannan mun ba da shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da dama sun san yadda ake aiki da wannan sirrin, kuma yana aiki da siga-siga. Idan har kana so ya koma jikin mutum, to ana neman garwashin wuta ƙwaya uku, sai ka jefa, sai ka sha da wannan lokacin. Duk wanda ya maka wannan aikin, to Allah ya sa ya koma jikinsa. Insha Allah kana gama sha, take wannan aikin ya koma jikin ya, alfarman manzon Allah. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lambar waya ta ita ce 070 19 97 18 98, 070 1991, afuwan, 1997 1898. Mai magana Sirrin Rasulullah, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Ina kowa fatan alkhairi.